Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ya bayan Allah, mu sani ita rayuwa juyi juyi ne. Tana ɗauko farin ciki, tana ɗauko kishiyarsa, tana ɗauko dariya, wata ran kuka. Wanda wani lokaci ya faranta masa, to wani lokaci kuma za ka ga ya munana masa. Abin da yake jan mutum ko yaushe, za ka ga zuciyarsa ta samu cunkushewa ta al'amura masu yawa, wanda wannan kuma al'amura idan ya taru a zuciyarsa, ya taru a zuciyarsa, sai ka ga ya haifarwa da mutum rashin hutun zuciya, sai ya rikice ya sami abin da ake cewa depression. Har ka ga zuma ya zama mai ɗaci a gurin mutum duk zaƙinsa, har ka ga ruwan daɗi ya zama ruwa mai zartsi a gurin mutum, saboda ya tara abubuwa da yawa a zuciyarsa sun cunkushe, abubuwa marasa daɗi. To ya bayan Allah, abin da babu kokonto a kai, yana daga mafi girman ni'ima Allah ya bai mutum kwanciyar hankali, ya samu raha, rahatal bal, hankalinsa ya kwanta, zuciyarsa ta nutsu, ya fawwala lamarinsa zuwa ga Allah, ya rayu babu wata matsala ta cutar zuci ko wani abu na rikicewa ko wani abu da za a ga ba kansa ɗaya ba. Duk wanda ya mallaki wannan, to lalle ya mallaki abu mai girma. Wanda kuma ya rasa wannan, kaman bai mallaki komai ba ma. Bai kamata wani a ce ya fahimci nutsuwa da kwanciyar hankali shine mutum ya bar aiki kawai ya koma ya samu abinci mai kyau da gida mai kyau da abin hawa ya ta kwanciya, wai wannan ne shine wane ya nutsu. Bai nutsu ba. Ko kuma mutum ya fahimci cewa nutsuwa shine kasala, ko a ya fahimci cewa samun abin duniya a hannu, to duk ba wannan ba ne abin da yake haifar da nutsuwa da kwanciyar hankali. Lallai mu sani cewa, ‘ya'yan uwa musulmi, shi wannan gyaran na zuciya ai kyautatar hali ne. Akan ce mutum halinsa ya kyautata, rayuwarsa tana kyau, tana tafiya daidai, zuciyarsa ta nutsu idan ya samu kwanciyar hankali. Allah ta'ala yana cewa waɗanda suka kafirta, suka toshewa sauran mutane shiga tafarkin Allah, to Allah ya lalata, ya ɓatar da ayyukansu. Wanda suka yi imani, suka yi aiki nagari, suka yi imani da abin da aka saukar wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shine gaskiya daga ubangijinsu, to Allah zai kankara kurakuransu, wa aslaha balahum, zai kuma gyara halinsu, zai gyara musu rayuwarsu da zukatansu duniya da lahira. To ma'abota nazari da faɗaka suna riskar cewa shi wannan nutsuwa da kwanciyar hankali abin nema ne ga duk wani ɗan adam, yana son sa. To shi kuma nutsuwar hankali yana da buƙatar kwanciyar zuciya, a samu zuciya ta samu sakina, babu wani abu da ya lulluɓe ta na rikicin duniya. Sannan kuma a sami wato riko da sababi wanda zai janyo maka wannan kwanciyar hankalin. Ka yi riko da sababi, sannan ka yanke kanka ga dukkan wani sababi wanda zai tunkuɗa ka zuwa rikicin zuciya da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. Idan aka sami irin wannan cunkushewar al'amura a zuciyar mutum da kuma rinjayar da mummunan zato akan kyakkyawan zato a zuciyar mutum, to lallai ya san ya kama wani tafarki da zai sami tattaruwar al'amura wanda za su hana shi kwanciyar hankali, in ma ba su kore nutsuwar zuciya daga gare shi gaba ɗaya ba. To amma dai mu sani inda zancen yake kai komo gaba ɗaya akan zuciya ne. Idan zuciya ta kasance ta kuɓuta, a faɗake take, ta san mahaliccinta, to za ka ganta wannan zuciyar ta samu kuɓuta daga wasu abubuwa gurɓatattu. Idan har ya kasance mutum a inda yake zaune baya barin abin da zai gurɓata masa abincinsa ko abin shansa ko iskarsa, a bi'a kenan, to lallai ya kore abin da zai gurɓata masa zuciyarsa, shi ya fi ƙarfi fiye da wancan. Saboda sai zuciya ta yi kyau, ka rayu a matsayin mutum, za ka mori wannan bi'ar taka. Kowannen mu baya son gurɓataccen abu a inda yake rayuwa, mai wari ko wani abu mara daɗin shaƙa ko wani abu mara daɗin ɗanɗana ko wani abu mara daɗin ci. Za ka ga mutum yana ƙoƙarin gudar wannan abun. To yadda akwai abin da yake gurɓata bi'a Ka rayu a cikin wannan bi'ar ba cikin jin daɗi ba saboda gurɓatattun abubuwa. Hakanan zuciya ma akwai abin da yake gurɓata ta na wasu abubuwa wanda mutum shi ya kallafa wa kansa. To mu sani, wanda duk ya kallafa wa kansa cewa shi a rayuwarsa so yake ya dinga faɗan aibin mutane don falalarsa shi ta bayyana, wannan ba zai samu kwanciyar hankali ba, don har ya ƙara rayuwa a haka zai ƙare. In dai ɗabi'arsa ne haka, zargin mutane kawai, kullum shi ambatan zargin mutane ne don a ga shi ne kaɗai ba abin zargi ba, ko ko yana ƙasƙantar da sha'anin mutane don nasa sha'anin ya ɗaukaka, ko ko a'a, wani haske da Allah ya haska wani, ko na ilimi, ko haske na wata ni'ima na mulki, ko haske na wata ni'ima na albarkar dukiya, ko haske dai na wata ni'ima ta basira ko ta wani abu, yake ta ƙoƙarin rufe wannan hasken a ga nasa hasken, to wannan ba zai samu kwanciyar hankali ba, ya tada hankalin kansa. Ko ko wanda shi kullum so yake kowa ya yi shiru, muryarsa kawai yake so a ji, kada a ji muryar kowa, ko ko wanda yake so ya taka kafaɗin mutane, ya tsinko wani fure, amma furen nasa ne shi kaɗai, banda waɗanda ya taka kafaɗinsu, to wannan shi duk ba zai samu nutsuwar zuciya ba, a haka zai kare. Ya bayan Allah, wanda yake sai ya samu nutsuwar zuciya, lallai fa sai ya zauna ya sasanta da ransa, har ya nutsar da ransa, kar ta kallafa wa kanta abin da batta da hali, ta haƙura. Lallai kar ya ce zai dinga sa tufar da ta fi ƙarfinsa, kar ya ce zai rinka tafiya tafiyar da ta fi ƙarfinsa, to zai kallafa wa kansa, zai tashi hankalinsa akan abin da kuma ya fi ƙarfinsa. Wa mutum wajibi ne ya ƙara mai da ganinsa a cikin abin da yake da ruwa a ciki, abin da bai da ruwa kuma a neme shi a nan gwanon a rasa. Amma dai shi kwanciyar hankali tana tare da mutum mai tsoron Allah. Mutum mai tsoron Allah wanda ba shi da larura ta hasada, to wannan zai sami kwanciyar hankali. Amma mai hasada hankalinsa a tashe yake, saboda ci gaba dai a duniya Allah ya kaddara wa kowa, zai ga kuma za a ci gaban, zai yi hasada kuma zuciyarsa ba shi da kwanciyar hankali. Kwanciyar hankali babu ita ga mai annamimanci, mai haɗa wane da wane, saboda kullum za a yi ta ƙulla alaƙoƙi. In dai kai aikin ka rabawa ne, da ka raba wannan ma gobe wata za ta kullu, ba ka da kwanciyar hankali. Wannan kuma yake da hikide-hikide a ransa. To wannan wata baiwa ce ita wannan kwanciyar hankali da Allah yake bai masu tsoron Allah, wanda yake gudar zunubi, wanda ba shi da gilli, ba shi da hasada, kamar yadda hadisai da yawa sun tabbatar da wannan. To ya bayan Allah, mu san shi wannan ni'ima ba siyanta ake da dukiya ba. Sannan kuma ba wai kai dan kana ba ka da shi, kana talaka, ba za ka samu kwanciyar hankali ba. A'a, abu ne da ake jin sa a rai. Da yawa za ka samu wanda suna da ƙawar duniya, amma kuma a lokaci ɗaya ba su da kwanciyar hankali. Da yawa kuma za ka samu wanda ba su da abin hannun, amma kuma su suna da kwanciyar hankali, ko da ku akan tabarma karauni suke kwanciya. Wancan kuma ko da akan shimfiɗa ta alhariri da dibat yake kwanciya, zai ga ya rasa wannan. To ya bayan Allah, daga mafi takaituwar hanyoyi da mutum zai takanta wa kansa rikice-rikicen rai da tara abubuwa a zuciya ya samu nutsuwa, mutum ya riski cewa rayuwa ɗan kaɗan ce, ba ta da yawa, kakka damu kanka a kanta, ka ji kaman za ka mutu don baka samu kaza ba ko don ka rasa kaza. Allah ta'ala ya taƙaice mana rayuwa a taƙaicen taƙaicewa a cikin aya ƙwaya uku. Khalaqahu faqaddarahu. Allah ya halicci ɗan adam kuma shi ya ƙaddara ɗan adam, rakkabahu, ya sanya shi. Thumma sabila yassarahu. Allah shi ya yassare wa ɗan adam duk wani tafarki da zai ci, ya sha, ya shaƙa, Allah shi ya sauƙaƙe masa. Daga ƙarshe kuma thumma amatahu, sai Allah ya karɓi ransa ya kashe shi, fa aqbarahu, ya kuma sa aka binne shi a kabari. Shikenan fa gaba ɗaya. To ka dinga tuna wa kanka wannan dan ka sama wa kanka nutsuwa da kwanciyar hankali, ka san in ma ka tara tafiya za ka yi. To ya bayan Allah, mu dinga sanin cewa idan fa abu ba naka ba ne, ba naka ba ne, ko da kuwa ka mallaki taskar da Allah ta'ala ya mallaka wa Qarun. Idan kuma abu naka ne, ko da duk duniya sun ki, zai zo gurinka, in dai ka yi ƙoƙari kai riko da sababi. Abin da duk ya wuce ka ba zai dawo ba, abin da yake gaba kuma Allah ne ya sani. Ka yi dai ƙoƙarin gyara, kai kwaɗayin abin da zai amfane ka, ka dogara ga Allah, kar ka gajiya. Baka da wani lokaci sai lokacin da kake ciki na yanzu. Shi yasa ahlul ma'arifa suke cewa nutsuwar zuciya ya tattara cikin abu guda uku: kyakkyawan tawakkali, dogaro ga Allah cikin abin da baka samu ba, ka dogara ga Allah.
Kyakkyawan yadda cikin abin da ka samu, ka yadda Allah ne ya baka, da kuma kyakkyawan haƙuri akan abin da ya kubce maka, ka yi haƙuri kawai. To ya bayan Allah, a taƙaice saboda yanayin lokaci, abubuwan da suke tattaro wato nutsuwar zuciya baya ta'allaka da mutum ya yi uzula, ya zame jikinsa a cikin mutane, ya keɓe can gefe shi shi kaɗai, wai bai cakuɗa ba kai ya samu ciwon kai, ko ku a'a ya zamana yana da kasala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini wanda yake hulɗa, yake cakuɗa da mutane, ana yin mu'amala da mutane, ana haƙuri akan cutar da mutane suke yi, shi yafi muminin da ya zara jikinsa daga cikin mutane, baya haƙura da cutar da mutane suke masa. To wannan yana gwada wato ita samun nutsuwa ta zuciya ba wai zara jiki daga cikin mutane ba ne. To sannan ya bayan Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ta'ala ya bawa jawami'ul kalim, kalmomi wanda suke tattararru, wanda suka tattaro ma'ana mai yawa, yana cewa zaqa ta'amal iman, ya ɗanɗani zaƙin imani, man radiya billahi rabba, wanda duk ya yadda Allah ta'ala shine mahalicci, mamallaki, mai juya al'amara, ya yadda da wannan. Duk abin da kaga Allah, Allah shine rabbu, khaliqu, almaliku, sannan kuma shine almudabbir. Ya yadda kuma al-islam shine addini, ya yadda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jakadan Allah. Ba ƙarshe ya bayan Allah, wannan hutun na hali, mutum ya zama yana da hali cikin hutu, ana buƙatarsa a jiki. Kada mutum ya tafiyar da jikinsa da aikin da ya fi ƙarfinsa. Sannan kuma a daidai lokacin kaf kuma mutum ya mai da kansa kasalalle gurin karanta aiki, ya zama yana da kasala, baya morawa kansa komai. Idan ya tsinci kansa a wannan halin zai samu damuwa, ko dai kai overworking ɗin kanka, ko kuma abin da yake ya kamata ka yi shi zaka iya kuma ka zama mai kasala, za ka samu damuwa ta rai. Na biyu kuma akwai abin da ya shafi zuciya. Lallai a zuciya mutum ya samu qillatul ma'asi wa dhunub, ya karanta zinubai, ya karanta saban Allah, zai samu nutsuwa ta zuciya. Sannan kuma a rai dai mutum kar ya damu kansa da yawan ɓacin rai da baƙin ciki, ya zama koyaushe shi ba shi da walwala, ba shi da farin ciki, shi koyaushe a cikin ɓacin rai ke, an masa, za a yi masa, an cuce shi, duk kar ya yi wannan. Akan harshensa kuma lallai mutum ya lazimci kiyaye harshensa ta hanyar gudar abin da zai kaskantar da shi na maganganu ko alfasha. Sannan mu yi ƙoƙari cikin ɗa'a ma Allah da ambatan Allah. Sannan mu yi ƙoƙari cikin samun zuciya kuɓutacciya daga hasada da hikidi da kame cutan mu gabarin ƴan uwanmu. Sannan ya bayan Allah, mu sani kusancin Allah da na filfili yana daga mafi girman sababan samun gyaruwar hali. Halin mutum zai gyaru, ya zama ba shi da tashin hankali, saboda yawan nafilfili suna jawo mutum soyayyar Allah. Wanda Allah ko ya so shi, to Allah ya gyara masa halinsa kuma ya hutar da shi, ya samu hutu. Ya zo a cikin hadisul qudsi, Allah ta'ala yana cewa bawana ba zai kusance ni da wani abu na fi so fiye da abin da na faralanta masa ba. Duk kusancin da zaka yi wa Allah, ka kusance shi da farilla, shi Allah ya fi so. Sannan bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafiloli bayan ya cika farilla har sai na so shi. To idan na so shi kuwa zan zamo jinsa wanda yake ji da shi. Kaga halinka ya gyaru an Allah ya zama jinka. Zan zama ganinsa wanda yake gani da shi, Allah zai kiyaye maka ganinka. Zan zama hannunsa da yake kama abubuwa, Allah zai kiyaye maka hannunka. Zan zama kafarsa da yake tafiya a kanta, Allah zai kiyaye maka kafarka. Allah ta'ala ya ce wala in sa'alani la'utiyannahu, wannan bawan ma in ya roke ni zan bashi. Wala in ista'adani law idannahu, in ya nemi tsari na zan tsare shi. To kaga wanda wannan ya zama halinsa, ai ya samu rahatul bal, ya samu gyaran hali. Allah ta'ala ya gyara halayenmu, ya nutsar da zukatanmu, ya ba mu kwanciyar hankali da nutsuwa. Ibadallah, yaqulu Allahu jalla dhikru, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa yaqulu salawatullahi wa salamuhu alayhi, man salla alayhi salatan sallallahu alayhi biha ashara. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.